Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗa da ku a cikin wannan shiri namu na mu yi sarrafa hotuna da muryoyi baki ɗaya. Sai dai kuma shirin ya kusa karkata a matsayin mu koyi murya. Duba da yadda mutane suka fi buƙatar ɓangaren murya ɗin, ya sa muka fi mai da hankali a kai, duk da muna daɗewa ba mu ɗora wannan aiki ba. A da farko yau ina so zan yi magana ne akan wato reverb ko vocal reverb a cikin Studio. Za ka iya amfani da murya ɗin, za kuma ka iya amfani da reverb ɗin. To amma akwai abin da yake wato irin murya ta biyu ɗin nan bayan ita abin a ƙarshen nake studio da za ku yi shi. A da farko ga channel ɗina ta aiki. Wannan ita ce channel 2 wadda na sata channel 1, na sa mixer ta na sata akan channel 4. Akan mixer ɗin na saita dukkanin effect in sai ne da batin kan wannan channel ɗina kamar yadda kuka yi. Daga channel 4 aikin zai shigo zuwa wannan channel ɗin. Sai kuma channel 6 wadda ita ce na yi amfani da reverb Fruity Delay gashi, sai kuma Timeless gata, sai kuma wani reverb ne wanda na yi amfani da shi, Chromatic EQ, Autotune, DD Gate Noise, sai Fruity Chromatic EQ, sai Fruity Delay wannan kenan, sai kuma Fruity Delay 1, sai Fruity Delay 2 da nasa, sai Timeless. Akwai feature da na yi amfani da shi wannan a matsayin Autotune, sai Timeless 2 da na ƙara maimaitawa. Abin da yasa na sanya waɗannan reverb ɗin ko ne na sa shi sau biyu shine da a ita nake so in yi backup voice ɗin wadda za ta kasance tana maimaita murya ɗin. So bari mu rufe waɗannan effect ɗin, sai mu koma kan asalin aikin don mu ji abin da muka yi. Actress Autotune FX. To yanzu bari in fara da wannan channel ɗin wadda take ita ce ainihin channel ɗin waƙar. Misali, na riga na yi mixing. Ba zan yi kukan gama.
Masoyiya ba
Alright. To abin da na yi a nan gurin shine, kaga wannan shine ainihin voice ɗin. So a wannan channel 2 ɗin in ka kula gashi wannan da na sa mata blue. So ita ma the same voice ne, amma in na buɗa muku shi haka na janyo shi kuma za ku ga cewa repeat vocal ne a wurin misali. Misali, masoyiya ba macuciya sai ce macuciya ba, ba zan yi kukan gamo da ke ba, gamo da ke ba.
Masoyiya ba macuciya ba, ba zan yi kukan gamo da ke ba, dan baki ɗau so da magani ba.
So wannan abin shine abin da nake magana a kansa. Misali, idan ka kalli wannan vocal ɗin, bari in ɗaga maka shi sosai sai ku ji abin da yake magana a kan shi. Misali. Ba abin da zai To, a nan abin da ya faru shine wannan delay 2 ɗin
Masoyiya ba macuciya ba, ba zan yi kukan gamo da ke ba, dan baki ɗau so da magani ba,
yana kan channel ne wannan delay 2 ɗin. So saboda haka a kan inda yake sai na creating automation clip a kansa. In ka zo kan sequence ɗin gashi delay 2. Na yi creating automation clip gashi a kansa, automation machine zan ce ko. So na saka delay 2 akan wannan sequence kenan.
Idan ka dragging ɗin shi, sai ka kawo shi misali da effect, za ka ɗauko shi kamar plugins, because it is mana tutorial ne, so muna so a ɗan fahimci abin ne gwargwadon abin da ya sawwaƙa. Idan ka tashi misali kamar Fruity Delay ɗin, za shi akan delay, controller, drums, auto tunes, MIDI, whatever, ga shi nan dai. So let's assume na ga ban ga delay ɗin ba. Let's assume kawai mu ɗauki wani plugins ɗin mu yi amfani da shi mu gwada. Yanzu ga shi misali, kaga na ɗauka shi a kan nan, kaga to wannan da ka kawo shi a nan, saboda shi ba wannan ba ne, ba effect ba ne, kaga sai ya fito akan time na kiɗa. Amma automation ɗin, tun da shi automation ne level, kaga gashi sai kai creating automation akan wannan channel ɗin, wannan channel ɗin da kake so ta zama channel 6. Sai ka zo delay 2 ɗinka, gashi, sai kai creating automation, gashi. Idan kai creating wannan automation ɗin, zai drop down akan menu channel ɗinka kamar haka, sai fito a ƙasa. Abin da ya sa ba zan maimaita ba, na riga na ne ba, barin ƙara maimaitawa. Akan channel voice na ɗinka, akan wannan channel ɗin za ka je kamar yanzu misali wannan na sa shi a channel 4, voice ɗina wannan na farko. So wannan voice ɗin na biyu zan sa shi a channel 6. So kaga wannan the same voice ne. So kafin mai da shi a channel 6 ma za mu yi shi kafin mu rufe tutorial ɗin, tunda ina so ku fahimta. So ina so yanzu in ganar da kai cewa misali ka kaddara akan wannan channel ɗin nake so in saka reverb, sai in shiga channel, easy way, hanya mafi sauƙi. Idan na shiga channel, sai in nemo effect ɗin da nake son yin amfani da shi, reverb, fruity delay ko wani abu dai, duk wani delay da nake so in yi amfani da shi. So let's say bari in ɗauki wannan fruity delay, da shi nake so in yi reverb akan wannan channel ɗin. Yawa, effect ɗin ya ɗan yi nauyi a wurin because na riga na gama mix down ɗin. Delay. Bari in ɗauke shi ta nan. Fruity delay a can ɗin bai riga ya shiga ba. So yanzu misali na kawo shi a nan, fruity delay yana nan. So kaga ina son yin amfani da wannan delay 3 a matsayin automation akan wannan channel ɗin da na sa shi. Let's say channel 11 ce. Idan ka so za ka iya canjawa channel ɗin kala ko ka canja mata suna. Duk wannan kuwa mafi yawancin masu amfani da FL Studio sun sani. To a nan shine sai ka right click a kan shi, sai ka zo creating automation, a gani. So idan ka haka, sai ka rufe, sai ka koma ƙasa. Gashi nan ya bayyana a nan, automation clip machine, ka gan shi. So sai ka ita wannan channel ɗin da kake so ta je akan channel 11, sai ka danna ta ita ma, kai mata right click, sai ka ce make unique. Sai ka mayar da ita unique, ma'ana tana zaman kanta ita kadai. Saboda yanzu idan ka canja mata channel, tunda daga waccan channel ɗin ta sama ka kwafo ta, to idan ka canja mata channel za ta canja har ta sama. Sai ka canja, sai ka mata haka. Idan ka mata haka, yanzu ta zama mai zaman kanta kenan. Sai ka yi double click a kanta, sai ka mai da misali. So idan ka kunna ita kaɗai, bari ka ji, sai ka buɗe wannan, ji me za ta baka. So quiet. So idan ka tashi, saboda channel 11 ɗin is lock, sai ka buɗe.
Yawwa, ka ji ta baka sound abin da kake so. So abin da za ka yi shine, idan baka da buƙatar sound ɗin yayi yawa, sai ka zo automation ɗin, sai ka yi dragging ɗin shi, ka yi right click, sai ka yi dragging ɗin shi ƙasa based on ina kake so muryar ta ɗaga, sai ka kunna.
Dacin da farko da ke na fara, to zahiri za ki rasa tsara. Domin ko zai zama ba wata rara da za a samu na nuna suna.
Kaga a nan wannan ƙarshen shine zai nuna maka. To idan ka ɗaga yanayin nisan automation ɗinka, yanayin nisan reverb ɗinka.
Dacin da farko da ke
Idan ka sauke wannan, kaga a ƙarshen baitin yake buƙatar ya canja misali murya.
Dacin da farko da ke na fara, to zahiri za ki rasa tsara. Domin ko zai zama ba wata rara da za a samu na nuna suna.
Ka kula,
Zai zama ba wata rara da za a samu na nuna suna.
za ka ji ya ce wani error. To shi kuma sai ka buɗe, za ga abin da na yi. Akwai whole curve a nan gurin, ka gani, sai na sa shi a single curve 3, shine ba da wannan abin da ka ji.
Zai zama ba wata rara da za a samu na nuna suna.
Ka ji shi? Ka ji shi?
Dacin da farko da ke na fara, to zahiri za ki rasa tsara.
So idan ka koma yanzu kana iya ka buɗe babbar channel ɗinka, sai ka ji muryar yadda aikin yayi.
Domin ko zai zama ba wata rara da za a samu na nuna suna. Rara da za a samu.
So shi wannan ƙaran da ka ji yana iya zuwa maka a lokacin da kake aikin.
Wata rara da za a samu na nuna rara da za rara da za rara da za a samu na nuna suna.
In ka sanya shi, za ka je ya haɗu da cikin sound ɗin ne. So wasu za su dinga tunanin a kiɗan ne ko kuma a muryar mai waƙa a kan murya. So idan na buɗe maka za ka ji yanzu misali.
Rara da za a rara da za a samu. Da farko da ke na fara, to zahiri za ki rasa tsara. Domin ko zai zama ba wata rara da za a samu na nuna da za a samu.
So saboda haka wannan na baya daban da na gaba, amma dai duka hanya ɗaya ce wajen saitawa.
Wata rara da za a wata rara da za a samu na nuna suna. Wata rara farko da ke na fara, to zahiri za ki rasa tsara. Domin ko zai zama ba wata rara da za a samu na nuna suna.
So kaga yanzu idan ka ji kamar wata busa aka kunna a gurin, wanda busa ce ta ba da wannan sound ɗin, alhalin kuwa murya ce ta bayar da wannan sound ɗin.
Farko da ke fara, to zahiri za ki Masoyiya ba macuciya ba, ba zan yi kukan gamo da ke ba, dan baki ɗau so da magani ba, da ke na saba farin ciki na, mai raba so ba abin da zai yi.
Ka ji?
Farko da ke na fara, to zahiri za ki rasa tsara, domin ko zai zama ba wata rara da za a samu na nuna su.
So wannan shine idan Allah Sake ɗaukan ta cikin FL Studio. Sannan akwai rolling, pre-roll da kuma sauran abubuwa. Sai dai idan na yi alkawarin zan yi aiki, in na manta na yi wani daban.
Wata rara da za a samu na nuna wata rara da za a
Tare da ni a cikin wannan
wata rara da za a samu wata rara da za a samu na nuna su wata rara da za a samu na nuna su wata rara da za a samu na nuna su.
Idan ka kasance
Wata rara da za a